الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد والفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan shine darasin mu na 12 a nan littafin mai albarka Sahih Bukhari, inda za mu tashi babun haza babun. Wannan babi ne al-ittiba, dosanowa, fil ilmi, a ilimi, wal hikimatin, da hikima. Ka sami ilimi kuma ka sami hikima, wannan kenan. Wa qala Umaru, Sayyidina Umar ya faɗa, tafaqahu, ku nemi ilimin fiqhu, ku yi ilimi, qabla an tasawwadu, kafin ku shugabanci. Domin idan baka da ilimi, ta yaya zaka ke shugabanci? In ka samu shugabanci ba ilimi, to zalunci ne zai biyo ba. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya faɗa, mai Bukhari ɗin kenan, shine Abu Abdullahi, ya ce wa ba da an tasawwadu, bayan haka sai ku yi shugabanci. Wa qad ta'allama sahaban nabi sallallahu alaihi wasallam fi kibar sinnihim, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun nemi ilimi suna da girman shekaru, bayan girma ya kama su da tsufan suke neman ilimi. Saboda haka ba a girma akan neman karatu. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثني إسماعيل ابن أبي خالد على غير ما حدثناه, banda abinda muka zantar da shi ai Zuhairi قال ya fada sami'tu Qaisa, naji Qais bin Abi Hazimi قال ya fada sami'tu Abdullahi, naji Abdullahi bin Mas'ud قال ya fada qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi yana fada, la hasada, babu hasada, illa fi isnaini, sai abokan abu guda biyu. Rajulun, annabi ya ce mutum ya ta wallahu malan, Allah ya zo mashi da dukiya, fasallada ala halakatihi filaki, sai zama yana halakar da dukiyar na akan gaskiya, yana ba da sadaka, zakka, yana aikin Allah, gina masallatai. To nan ma kai hasada akan Allah baka dukiya kai aiki irin wannan nashi. Wa rajulun, sai mutum da ta wallahu hikimata, Allah ya zo mai da ilimi, wa ya qali biha, yana hukunci da wannan hikima da Allah ba shi, wa yu'allimu, kuma yana sanar da wannan ilimi. Wannan kenan. To shi ma mutum da ya ga malami ya samu addini, ana zuwa neman fatawa a wurin shi, yana rubuce-rubuce na addini, littattafan shi na shiga duniya, yana karantarwa, yana talifofa, to wannan ka ya hasada akan kai ma Allah baka ilimi ka zama mutum irin nashi. Babu ya zo na ma zakara, abinda aka ambata, fi zahabi Musa, zuwa tafiyan Musa, fil baharin, a kogi, ila lahil, zai je neman ilimi wurin Halluru. Wannan babu zai magana ne akan tafiyan Musa wurin Halluru neman ilimi. Qaulihi ta'ala, zancen Allah ta'ala, halata biyu ka la an tu'allimani mimma ullimta rushda, shin na bi ka akan ka sanar da ni daga abin da ka sani in samu shiriya ne daga abin da Allah baka na ilimi? حدثني محمد بن بريزي الزهيري قال فدا حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثني أبي عن صالح بن شهاب حدث أن عبيد الله بن عبد الله أخبره، يا باش لاباري، عن ابن عباس أنه cewa shi tamara ya yi jayayya, huwa shi wal Haru bin Qaisi bin Hasmi, sun yi jayayya shi na Abbas da shi da Hurra bin Qais bin Hisni al-Fazari, fi sahibi Musa, ga abokin nan na Musa. Kala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya faɗa ce huwa Halir, Halir ne Musa ya joje shi. Umar bihi ma Ubay bin Ka'ab, ya ce to sai Ubay bin Ka'ab ya zo wuce a tsakaninsu. Fada wa Ibn Abbas, dan Abbas sai ya kira shi, fa kale ce ni tamaraitu, ni nayi musu, ana ni wa sahibi, da aboki na za wannan, fi sahibi Musa, ga abokin Musa, allazi sa'ala Musa sabila, wanda Musa ya nemi tafarki lalaqihi, zai haɗu da shi. Qala hal sami'ta an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yadhkuru sha'anahu, ko ka ji manzo Allah ya da aminci Allah tabbata yana ambatan sha'aninsa? Qala na'am, yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, ya kula yana fada, bainama Musa fi mala'in, Musa ana nan yana cikin jama'u, min bani Isra'ila, na bani Isra'ila, ija abu rajulun, sai wani mutum ya zo ma Musa, faqala yace hal ta'lamu ahadan, ka san wani ɗaya, alamu minka, mafi sai da gare ka? Aka tambayi Musa kenan, shin Musa ka san wani wanda ya fi ilimi yanzu a duniya? Kala Musa, Musa ya faɗa ya ce la, babu, ban sani ba. Fa Allahu ila Musa, sai Allah ya yi wahayi ga Musa ce bala, akwai wanda ya fi ka ilimi, abduna Haluru, akwai bawa mu Haluru. Fasala Musa sabila ila ilaihi, sai Musa ya nemi tafarkin yana so ya haɗu da shi. To daman ka'idan malami na Allah ko wali na Allah, idan ya ji ga wanda ya fi shi ilimi, ba muhassada zai tsaya yana yi ba ko ya kama inkarinsa, a'a, zai nemi tafannin zai je same shi ne ƙara ilimi. Duk malami na gaskiya haka yake. Amma yanzu malamai mafi yawa, mutum ya ji ga malamin da ya fi shi a gari ko a ya nemi ƙoƙarin ya danne shi kenan, ya dinki mai sharri da hasada kenan.
Saboda na farko ya kawo shi. Amma ka'idan wannan abin da yake nuna mana, kai idan ka da wanda ya fi ka ilimi ko wanda ya fi ka, to kai biyayya ka samu ilimi. To Musa da yake ganin a duniya a lokacin babu kamar shi, da aka ce mai akwai Halliru bawan Allah ne ya fi shi ilimi, sai ya nemi bari ya je gan shi kawai. Hankalin shi ba zai kwanta ba sai ya je ya ga wannan bawa ya ƙara samun ilimi. Faja Allahu lahu wuta, Allah sai ya sanya wa Musa kifi ayatan, aya ne. Wa ila lahu, aka ce mishi idza faqatta huta, ka tafi. Ba a bashi alama inda zai haɗu da Halliru ba, dai tafi kawai ya ɗau kifi, duk inda ya rasa kifin nan, fa innaka satalqahu, anan ne zaka haɗu da Musa Halliru. Wa kana yatabi wa asar huti bil bari, ya zama yana bibiyan gurbin kifi a cikin kogi. Fa qala Musa fatahu, fa qala Musa li fatahu, wa kana yatabi asar huti, ya zama yana bibiyan gurbin kifin fil bahar, a kogi. Fa qala Musa fatahu, sai Musa ya ce ma saurayinsa, ara'aita, ba gani ba, idza awaina ila sakarati, lokacin da muka taro kai zuwa fanduze ɗin nan, fa ni ne su rubuta, to ni na manta kifi fa, wa ma sanihi, babu wanda ya manta illa shaydani, sai shaydani da zakara hu tana shi. Qala, ya ce to zalika ma kunna nabi, ai wannan shine muke nema. Fartar da ala asari ma kasasa, sai suka yi da baya da baya suna bibiya inda Musa wannan suka manto nan. To da suka je nan, fa waje da hadiran, sai suka samu Halluru a nan. Fa kana min sha'anihi ma, yana daga sha'aninsu, allazi qasallahu azza wa jalla, abinda Allah ya bada labari fi kitabi, a littafinsa. Wannan kenan. To Musa dama an ce mishi inda ya mantuwa a nan ne zai gano. To nan inda suka manta kifi, yana kallo kifi na cikin sanko, sai ya fito, sai ya fada ruwa, ma'ul hayata sai ya tafi, sai ya fada ruwa ya shige. Musa na gani, Allah bai bashi iko, a Yushau na kallo, Allah bai bashi iko magana ba, sai suka tafi. Musa yunwa ya dame shi, sai ya ce ma Musa, ina ki Halliru, ina kifi? Sai ya ce mishi, ya ce ma Yushau, ina kifi? Sai Yushau ya ce ai wurin nan da muka kwanta nan muka manta da wannan kifi. Sai ya ce to mu koma, nan ne muke nema abin da muke nema, ai a inda muka mutu wannan nan ne buƙatar mu take. Babu ya zo mana kaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, zancen manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi, Allahumma allamhu kitaba, Allah ka sanar da shi ilimi ko ka sanar da shi rubutu. حدثنا أبو معمر قال حدثنا أبو الوارث قال حدثنا خالد عن عكرمة عن ابن عباس قال أنا عباس فلا لمني رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي ya taro a jikin shi rungume ni, wa qala, ya faɗa, Allahumma allimhu kitaba, Allah ka sanar da shi littafi, sanar da shi ilimi, ka sanar da shi fasara alqur'ani. Babun ya zo mana mata, yaushe ne subu ya inganta sama'u sagira ji ƙarami, karatun ƙarami. حدثنا إسماعيل ابن أبي أويس قال حدثني مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن عبد الله بن عباس قال فدا قبرت، na Abbas yace na fuskanto rakiban, ina akan taguwa, ya rakiban, ina mahayi, ala himarin atani, akan jaki mace, ina kan wata jaka mace. Wa ana, yace ni din yau mai a wannan lokaci kan na hastul ihtilama, na dauranci mafarki, ma'ana kusa balaga kenan. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin manzo Allah kira da aminci Allah ya tabbata gare shi, yusalli, yana sallah, bi Mina, aure Mina, ila gaije darin, a wurin ba bango, sarari ne. Famar to bayne dai ba al sabbi, yace sai na cuɗe tsakanin shashin sau wa rasulul atana, ita kuma jakana na sake ta tarta'u, tana kiwo, ya saki jakan ta tana kiwo. Fa da kaltu fi safi, yace na shiga cikin sahu, falam yunkir zalika alayya, babu wanda ya min inkari akan haka. Na Abbas yace ya zo da jaki, jakan nan ana cikin sallah ya taho da ita, ya saki, ya fice cikin sahu, tsakanin sahun mutane, ya je ya saki jakan ya shiga sahu. Shi ma lokacin ya kusa balaga, ya kusa mafarki. Ya ce babu wanda ya ce mai kai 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 ko mai tsawa. Ngani. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا أبو مسهر قال حدثني محمد بن عربي حدثني زبيدي عن زهيري عن محمود بن ربيع، an so ga Mahmud bin Rabai qala fada qaltu min annabi sallallahu alaihi wasallam majjatin, yace na sani daga manzo sallallahu alaihi wasallam tufi majjaha da yayi tofi fi waje a fuska na. Wa ana ibn kamsa sininan, lokacin ina ɗan shekara 5, min Dalwi, daga wuri Dalwi. Ya je mahaifiyar shi ta ɗauke shi ta kai shi wurin manzo Allah, annabi ya ɗauke shi sai ya mai tofi, ya tattofa mashi wani abu. Wannan kenan. Babun alkhuruju, fita, fi dalabil ilimi, akan neman ilimi. Wala ahla Jabiru, Jabiru ya maraita ibn Abdullahi ibn Albilali ya yi tafiya masu shaharin, tafiyan wata guda, ila Abdullahi bin Unaisi, zuwa Abdullahi bin Unaisi, bi hadisin wahidi, yana so samu hadisi ɗaya, sai dai tafiya na wata guda. Saboda haka ilimi ka nemi shi daga nan zuwa birnin Sin, ka hau jirgin sama ka tafi neman ilimi ko siyo littafi daga nan zuwa Indiya ne, Maka ne, Madina ne, Misira ne, Iraki ne, Yaman ne, Iran ne, Siriya ne, ba inda ba za ka tafi neman ilimi ba. Kuma ba inda ba za ka tafi domin ka hau jirgi mai nisa ko jirgin ruwa ko jirgin sama ko mota domin neman ilimi ba.
حدثنا أبو القاسم خالد بن خلي قالي همسا القالي همسا قال أفدا حدثنا محمد بن حربي قال حدثنا الأوزاعي أخبرنا زهيري عن عبد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ابن عباس أنه cewa shi tamara sun yi jayayya huwa shi wal haru bin Qaisi bin Isin al-Fazari sun yi jayayya fi sahibi Musa ga abokin nan na Musa. Umar bi ma Ubay bin Kabi, sai Ubay bin Kabi ya cudi a gaban su. Fada ahu Ibn Abbas, dan Abbas sai ya kira shi. Fa kale faɗa inni tamarati, ni na yi jayayya ana ni wa sahibi da abokina haza wannan fi sahibi Musa ga abokin Musa allazi sa'ala sabila, wanda ya nemi tafarki ilalake yi zuwa haɗuwa da shi. Ce hal sami ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka zama manzo Allah kira da aminci Allah tabbata gare shi da cikin sha'anu yana mata sha'aninsa. Fa qala Ubayyu, Ubayy fada ce na'am, sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah jira da aminci Allah tabbata gare shi yazkuru sha'anahu, yana faɗin sha'anin sai kure yana faɗa bainama Musa fi mala'in, ana nan Musa yana cikin jam'umin bani Isra'ila na bani Isra'ila. Ya jawo rajulun, sai wani mutum ya zo ma Musa fa kale ce ata'lamu ahadan a'lamu minka, ka san mutum da wanda ya fi ka ilimi? Kala Musa, Musa ce la, babu. Ba wa Allahu, ban sani ba. Ba wa Allahu azza wa jalla, Allah mai girma ɗauka sai wa ila Musa, zuwa Musa bala ya ce eh akwai abduna halilu, akwai bawa mahalu. Fasa ala sabila, sai Musa ne fasa ala sabila, sai Musa ya nemi tafarki ila liqihi zuwa haɗuwa da shi. Faja Allahu lahu huta, Allah sai ya sanya mashi kifi ayatan aya ne. Wakilin ruwa ka ce mai idza faqatta huta, idan ka rasa kifi farje ka koma, fa innaka cewa ka satalqahu da sani zaka haɗe shi. Fakana Musa, Musa ya zamo fakana Musa sallallahu alaihi wasallam, Musa ya zamo kira da aminci Allah tabbata gare shi ya tafi asar rubutu yana bibiyan gurbin kifi firbaran a kogi. Faƙala fata Musa, sai saurayin Musa ya faɗa da Musa ga Musa, ala aita, kana gani za waina ila sakarati, lokacin da muka taro kai, fa ni ne sai turhuta, ni na manta kifi, wa ma sani illa shaytan, babu wanda ya mata ni shi shaytan ana azkura tun haka. Kala Musa, Musa faɗa zalika ma kunna nabghi, wannan shine abin da muke nema. Fartar da sai suka yi da ba da ba ala asare ma abu sagura musu kasasa suna bibiyan waje. Fa waje da haliran, sai suka samu haluru. Fa kana min sha'anihi ma, yana daga sha'anin su ma qasallahu, abin da Allah ya ba da labari fi kitabi a littafin sa. Za mu kwana a nan a wannan darasi na mu Sahih Bukhari insha Allah, sai Allah ya kai mu darasi na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.